Na kawo ƙarar wata baiwar Allah ne, ana kiranta Fatima Kabir Abubakar Mashi.
Sunanki?
Ni sunana Zarawu Umar.
Zarawu Umar, daga ina?
Daga Kaduna.
Daga Kaduna.
Eh.
To, muna jinki. Menene ƙorafinki?
Abin da ya faru, na auri babanta. Na haifi yara biyar da shi, maza huɗu, mace ɗaya.
Ita wanda kika kawo ƙorafin nan a kanta, yarinyar wacce kike aure?
Eh. Ita ce babbar, first born ɗin shi.
Ita ce mace ta farko da ya fara haihuwa, ya ce ta farko.
Eh.
To, muna jinki.
Abin da ya faru, lokacin da na haifi 'ya'ya uku da shi, sai kamar irin abin wasa ɗin nan, mamanta ta ce, "To, wannan shi ne auta." Sai na ce mata, "To mama," don haka nake kiranta kamar yadda 'ya'yanta suke kiranta. Na'am. Yawwa, sai na ce mata, "To mama," kamar yadda 'ya'yanta suke kiranta.
Ita yarinyar mijin naki kenan?
Eh, mahaifiyarta.
Mahaifiyarta.
Eh, take gaya min.
Ita ta ce
Wannan shine auta.
Shine auta.
Eh, sai na ce mata, "To mama, shine auta."
Ta girme ki ne?
Ita mamansu a ita Fatiman makanta ta girme ni.
Ita yar ma kenan?
Eh, ta girme ni.
Dole ki ce mata mama. Mu je.
Kuma abin da ya sa ma nake ƙara kiranta mama, sanda za a kawo ni, ta zo gidanmu da ita aka ɗauko ni, da aka bata amana ta, sai ta ce ta ansa, amma ni bata ɗauke ni kishiya ba. Ni ya ta ɗauke ni, amma fa in na yadda. Don haka nan daga nan ban ta ƙara ce mata, ban ƙara kiran sunanta ba, ba anti nake kiranta ba, mama nake kiranta kamar yadda 'ya'yanta suke kiranta. To, da ta faɗi haka, sai babanta da ya zo sai ya ce da ni zan je in yi planning. Yana da ya likita.
Ina zuwa. Ita 'ya'yanta nawa?
Tara ta haifa.
Tara?
Eh.
Ke kin haifi uku, an ce shine auta.
Eh, maza uku, mata shida.
Mu je.
Sai babanta da ya zo sai ya ce da ni zan je in yi planning, akwai yashi tana Barau Dikko Hospital, doctor ce. Sai na tafi wurinta saboda don a tabbatar da gaskiya, saboda ina ɗan yin planning ɗin, amma wani ikon Allah bai anshe ni ba, ina matsalan bleeding wani zubin in nayi, dan dai su tabbatar da nayi. Eh, ta tura ni, ta haɗa ni da wannan irin nurse ɗin nan, ta ce a je a kai ni wurin masu planning. Aka sa min implant. Wani hukuncin Rabbil Izzati, da ta tashi aiki sai ta biya gidan Fatima. Sai Fatima ta kira ni ta ce, "Anti, kin sa kin yi planning din?" Sai na ce, "Ai Aisha ta ce ta manta bata tambaye ki ba, an miki?" Sai na ce, "Eh, an yi min implant aka samu." Ita ce, "To shikenan." Wani hukuncin Rabbul Izzati, waɗanda na sa planning ɗin nan, implant ɗin nan, watan na samu ciki. Tun da ya zo ya fahimci ina da ciki, sai ya sauya min. Wata 3 a lokacin nan.
Shi mai
Sai ya ce eh, sai ya ce min zan rabu da ke. Ni ce, "Wallahi na yi planning ɗin, ka tambayi Aisha ta kaje." Sai na ce, amma tun da ka ce kawai, sai na fara kuka saboda yara na ƙanana ne. Sai ya ce, na ce, "In ma ka sake ni ma zan bar ƙasar nan." Sai ya ce, "Ina zaki?" Na ce, "Me ya dame ka?" Sai ya fasa, sai ya sa kai ya tafi. Da ya tafi bai ƙara dawowa ba sai da na haifi yarinyar nan, ya zo ya mata huɗu ba. Da ya mata huɗu ba ya tafi.
Tun da ya bar gidan?
Eh, tun da ya bar gidan.
Bai sake dawowa ba sai da kika haihu?
Sai da na haihu.
Ina yake?
Yana Katsina.
Katsina ya koma?
Eh, dama gidan mamansu ita a Katsina yake.
ɗayan Ita ɗayar matar shi fa?
A nan Abuja take. Duka kuma ma'aikatan kiwon lafiya ne.
Yana zuwa gurinta?
A gidanta ya zauna har wannan tsawon watanni 6.
Duka tsawon wannan watanni 6?
Eh, yana gidanta.
A gidanta ya zauna?
Eh. Da na haihu ya zo ya yi min, ya sa ma yarinya suna, ya mata huɗu ba, ya tafi.
Ya maganan ciyarwa da shayarwa fa lokacin da ya tafi?
A tsakani da Allah yana yi bakin gwargwado.
Yana aikowa da shi.
Ba ni da matsala da wannan.
Amma dai zuwa ne ba zai zo
Hatta kayan suna da komi ya zo ya yi. Shikenan, bayan ya tafi.
Kun ga ta faɗi gaskiya.
Bayan ya tafi, sai ita mahaifiyar Fatima ta kamu da rashin lafiya. Sannan kuma can aminin shi zai aurar da yarinya, sai ya turo da mota ya ce a ɗauke ni a kai ni. Sai shi wani direban da aka turo bai san gidana ba, dan sai kawai sai ya wuce gidan ita dakto ɗin nan. Da ta taso aiki sai ta kawo shi gidana.
Aka ɗauke ni muka je gidanta da ita, sai da ta gama ɓata lokacin ta sai yamma. Muka ɗau hanya, sai suka zuba min 'ya'yansa a cikin mota, suka ban min set wuri ɗaya. Kuma lokacin shi ne gidana ya bani kuɗi akan mahaifiyata 'yan Malumfashi ne, zan mata siyayya. Za a biyo ta Malumfashin ije wannan siyayya ga nan mu ce Katsina, sai aka bi ta Dutsen Ma. Tunda muka tafi suke ta irin abubuwa haka nan, ni ban gane kan hanyar da aka bi ba. Sai can suka tari gaban mu ta wurin Dutsen suka ce, "Anti."
Kafin ku tafi an gaya musu cewa za ku tsaya a Malumfashi ki ba ma mahaifiyanki saƙo?
Mun yi magana da shi, shi ya bani kuɗi na tafi na je na yi siyayya.
Da shi. Su kin tambaya ko ya faɗa musu haka?
Tsakani da Allah ban tambaya ba.
Baki tambaya ba.
Abin da dai na sani, direba na ne.
Kuma su babu wanda kika gaya mawa cewa mai gidana ya ce za mu tsaya a Malumfashi?
Na gaya musu, domin siyayyan ma da muka tafi da Eh, siyayyan ma Eh, ita likitan nan, siyayyan ma da ita muka biya muka yi a kasuwan bacci.
Kafin ku tafi kika gaya musu? Wa kika gaya mawa a cikin su? Kafin ku tafi?
Eh. Kuma suna da motar su, sai suka zuba min yaransa a mota, su kuma suka shiga waccan. Da suka da sai suka ca gaban direban, sai suka ce mishi, "A kai baka ga ta Dutsen ma ka biyo ba, kuma gashi an ce ta Malumfashi." Sai ya ce ai shi bin su yake yi a baya, tunda direbobin biyu ne, su suna gaba, shi yana bin su. Ga yamma ta yi, sai na ce ba komi. Sai suka ce, "Anti, to siyayyan na kifa ya zaki da shi?" Sai na ce ba jiran ta nake ba, wanda na siyayyan ba ita take jira ba, ba damuwa. Shikenan muka tafi, ban biye musu ba. Muna isa na magariba ta wuce, muka yi alwala, na shiga ɗakin da nake sauka na yi alwala, sai na ga ƙanwarsu tana kuka da zan da sila. Na ce, "Hafta Halima, me ya faru?" Sai ta ce min ai kaninta da suke uba ɗaya, shi ma maman shi sun rabu, shi ya ɗauke mata waya ya gudo da ita Kaduna, amma ta ce mawa babanta ya mai magana, ya ce bai yi. Sai ni ce, "Halima?" Ta ce sai na ce mata, "Ki yi haƙuri, ai dan uwanki ne ya fi ƙarfin waya." Ita ce ita ba abin da ya bata mata da kenan ba, babanta da ya ce bai yin magana. Sai ni ce ya isa ni. Ni ce in kika yi haƙuri Allah sai ya musanya miki da wacce tafi ta, Halima. Sai ta ce da ni ya ma musanya min, saboda ya Fatima ta sai min wata a lokacin ana shirye-shiryen kai ta Sudan, ita ce autarsu, za ta je ta yi karatun pharmacy. Da na dawo sai ta tafi ɗaki. Da na dawo daga ɗakin da na yi sallah, sai na maman su, sai na ji ana hayaniya. Sai na ce, "A Halima, na ɗauka maganin ta wuce." Kawai suka taso min. Sai na ce ni ba da ku nake ba. Sai suka buɗi baki suka ce, "Ke anti, yanzu bari ki ji, mun yanke shawara kowa ya zumunci da 'yan ɗakin su." Sai na ce mata, "A Aisha ta ai zumunci umarnin Allah ne, wanda ya yi shi ya cika umarnin Allah, wanda bai baya ma kansa."
Haka kika gaya mata?
Haka na gaya musu tsakani da Allah a gaban mahaifiyarsu. Na ɗauka za ta yi tsawata musu akan wannan abu, bata ce komai ba. To wani hukunci na rabbani, na dawo Kaduna bayan mun gama wannan biki, sai Allah ya sa aka kai mahaifiyarsu Kano, sai aka yi mata aiki ta na rashin lafiyanta, sai ta rasu.
Ita mahaifiyar ta?
Mahaifiyar tasu sai ta rasu. Da ta rasu, Amin da rahamarsa, Allah ya gafarta mata, sa ta huta, in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani.
Allah ya ji kanta. Amin.
Da na je aka yi zaman makoki da ni, bayan na dawo sai ya kira ni ya ce min, eh, bai kira ni ba, aminin shi wanda yake shine waliyin ɗaurin auren mu bai da lafiya, sai na je gaishe shi. Sai ya ce min, "Zara, zaman me kike har yanzu baki je wajen Alhaji Katsina bai?" Na ce to ai ni ba a ce ni zan koma ba. Sai ya ce ke za ki koma, mun yi magana da Alhaji. Sai na ce to shikenan. Da na dawo sai Alhaji ya kira ni, sai ya ce min in shirya in zo, zai yi magana da ni. Na shirya, eh, na shirya na je Katsina.
Sunan shi?
Sunan shi Injiniya Kabir Abubakar Mashi.
Injiniya
Kabir Abubakar Mashi. Eh, da na shirya na je, kwana 2 ne sai ya shaida min, ya ce ni zan dawo nan, amma saboda an yi rabon gado, kayan da ya danganta nata na cikin gida a rabon gadon an ban masa shi, baya buƙatar zai ɗauka mota mu kwaso kaya. Kwana 2 rak ya bani, kayan sawa na kawai zan ɗauka ni da 'ya'yana in tau. Na ce to kenan. Na gaya ma yayata da ya aure ni a hannunta, ta yi min rakiya, muka kwashi kayan sawa na yara, muka ɗau Golf, muka ɗauko ma muka kira a kasuwan bacci ta kai mu. To.
Motan Golf.
Eh. To dan da na san me yake akwai, sai na tafi na je, akwai kanwan mahaifiyarsu, don mahaifiyar tasu ma ma'aikaciyar lafiya ce, ta kusa kaiwa darakta, Allah ya ɗauki rayuwarta. To akwai kanwanta da take General Hospital, ita ma matron ce. Sai na ji sai na je na same ta, na ce Zan yi planning. Shikenan, sai ta ce min to ba damuwa. Sai ina zuwa aka kai ni wurin doctor, sai ya ce sai na yi test kafin a yi min planning din.
Kin kautar da abun magana.
Sai ya ce sai na yi test kafin a yi min wannan planning din. Sai na ce to. Na je na yi urine test, na yi scanning. Wani hukuncin rabi, urine test babu ciki, ai scanning ba ciki. To da na ga na kai mata wannan result na farko ba ciki, sai na tafi gida, ban an tsaya na an sayi wurin ba.
Watan ki nawa da komawa Katsina kika je yin wannan thesis ɗin?
A satin ne na je.
A satin da kika je?
Eh.
A satin kika je yin thesis ɗin?
A satin na je saboda kada a samu matsala. To kawai sai na zo na dinga rama, na dinga rama, ha'a, sai in ga ɗan jini, sai kuma in ga ban ga jini ba. Sai na tafi, sai aka ƙara bani wani test. Ana yin test sai nuna ina da ciki. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ita ta gaya min, kanwan mahaifiyarsu. Sai ta ga ina kyarma. Sai wata a ofis ɗin su ta kawo musu turaruka irin masu kawo musu kaya, sai take ta cewa me ya faru, ba ta da miji ne? Sai take ta ce mata ba ki gane ta ba ne ba, ai kishiyan wance ce yar uwata. Sai ta ce a, sai ta faɗi wata magana gaskiya wadda ta ina jin nauyin nana ta ta.
Kar ki faɗi, mu je.
Yawwa, sai na ce, ta ce ki yi haƙuri Zara. Na ce ina da magana. Ta ce, na ce mata zo ni je. Sai ta zo. Sai na ce mata ina son a cire cikin nan kafin Alhaji ya sani. Sai ta ce min a'a, in yi haƙuri in dawo gobe. Sai suka nemi mota da ita da wannan mai turaren. Mai turaren sai da ta kawo ni gida a keke napep. Mun shekare tun da safe na ƙara ce mai zan je asibiti, ban gaya mai abin da nake ciki ba. Na je, sai ta ce min Zara, na ce ita ce, dan Allah dan Annabi zan gaya miki, ki yi haƙuri ki ɗauki ƙaddararki. Ta ce wannan ciki ya fara girma, amma ni ne miki alƙawarin zaki haihu, zan tsaya a gaban ki, zan miki plan da in Allah da baka. Na ce mata ba za ki gane ba, kin ji kin ji. Ta ce min in yi haƙuri. Ina kuka ta lallashe ni, ta min kuɗin mota na dawo. Sai na sanar mishi, ta ce ciki ya fara girma. Sai na
Amma duk da sanin cewa wancan kishiyar taki ta rasu, har yanzu ya ƙara sanar miki da cewa bai san haihuwa ne?
Eh, gaskiya.
Ya nuna miki da haka?
Eh, to ai tun da gwargwadin da ya min kenan.
Yanzu da ya zo ya ji maganin cewa kina da ciki, sai me ya faru?
Sai na sanar masa.
Sai me ya faru? Lokaci ne.
Da na sanar masa, Sai ya ce min sai dai in zaɓi ciki ko takarda.
Minti 3 kawai. Ki kwantar da hankali. Da kika sanar masa, sai ya ce ki zaɓi ciki ko takarda.
Ko takarda ta, shi bai yadda ba.
Wanne kika zaɓa?
Sai na sanar ma da iyayena a rikice. Sai babana ya samu yar uwata da shi Alhajin ya aure ni a hannunta, sai ya je ya same ta, suka kira shi. Sai ya ce mun ko yana zargi na ne? Nace bai ce ba. Da nazo sai nace babana zai yi magana da kai, amma ga abin da ya ce. Ya ce a'a, kar a faɗi abin da bai faɗa ba, ba zargi na yake ba, amma ban jin maganarsa. Saboda haka nan zai sake ni. Sai suka yi ta bashi haƙuri, suka ce a wannan karan tiyata za a mu a juya mahaifar. Sai ce shi bai yadda ba. To ƴan uwar tawa ita ya ɗaya ta haifa, kuma ta fi shekara 20 bata ƙara haihuwa ba. Sai ta saka mai kuka, ta ce Alhaji gashi ni ina ta neman ɗaya ma Allah ya ƙara mu. Saboda baban yarinyar ya rasu inda ta yi aure, kuma ta yi shekara 20 bata haihu ba. Kawai sai ya ce shi ba ruwan shi.
Ya sake kin?
Bai sake ni ba, amma zaman sai ya zama ba daɗi. Kuma yana da ciwon hawan jini, yana da ciwon zuciya. Ko yaushe yana min faɗa, sai na ɗan ji tsoron kada fa yana cikin min faɗan nan wani abu ya iya biyo baya, a ce ai da Zara yake yi ya samu matsala. Ranar na je wurin wata matar kakana. Ina gaya mata zan gudu zan koma Kaduna ɗaki na, sai a neman mai wacce ba za ta ƙara haihuwa ba, ni kuma in zauna a reni ‘'ya'yana na yafi. Sai kawai Fatima ta kira ni, sai ta ce min an cikin yi bari ina gidan. Sai na ce bari kuma Fatima? Sai ta ce i, wa ya gaya miki? Sai ta ce anti kenan. Kawai sai ta gane kamar ta yi ka tobara, sai ta ja bakinta, sai ta yi shiru. Sai na kashe wayar. Sai ta ci gaba da kirana, tana so ta gyara zancenta. Sai ita yar uwar mata kakan na sai ta ce miki ɗauka, ya za a yi a kira ka a tambaye ka kayi bari ba nuna alhini, ki ce baki ba, ke lafiya lau zaki haifi cikin ki yana nan. Nace mata a'a, tunda kika ji ta faɗa akwai dalili, yaƙi ai dan zambo.
Kuma ita wanda ta kira kin nan, ya kuke da ita?
Yar shi ce, ita ce babban yar shi Fatima. Eh.
Ita ta kira ki ta tambaye ki kin yi bari?
Eh.
To za ki dakata daga nan.
Tam.
Zuwa gobe idan Allah ya kai mu.
Tam.
Za ku ji me ya faru.
Tam.
Kuma me dalilin da ya sa, sannan kuma kina da wani magana da kika naɗa wanda kika yi da ita a waya a yanda kika gaya.
Tabbas. Eh. Akwai bidiyo.
Gobe.
Akwai recording.
Ya isa daga nan. Gobe duka za mu saurara.
Tam.
Sannan kuma
Allah ya sa mu kai lafiya.
Insha Allah za mu kawo ƙarshen magana in Allah ya yarda.
To.
Domin akwai rashin adalcin da ya biyo baya, wanda har mun nemi ita wannan 'yar tashi, 'yar mijinta, ta ƙi ta ɗaga mana waya, kuma an tura mata saƙuƙuna na karta kwana, bata dawo da shi ba. Har daga bayan nan ma in ta ga kira yankewa take yi. Kuma duk da kin gaya mana cewa ta faɗa miki cewa kina da recording, ta faɗa miki cewa duk inda za ki je ki kai ƙara, ki je ki kai ƙara.
Abin da ya faru, kafin na zo nan sai na dan bata notice, na ce bari in shaida mata don in ƙara tuntuɓawa ko za a samu maslaha saboda makarantar yara na. Sai ta ce min ita ba ta ba ni, ta yanke alaƙa da ni, kuma bata ga uban da ya sa ta ta ɗauka akwai, saboda akwai maganganu da yawa kuɗin maka.
To, ki bari sai gobe.
Tam.
Idan ta yanke alaƙa da ke, ai sai ta yi abin da ya dace, sai ta yanke alaƙan. Ba komai bane sai kowa ya kama gaban shi. Allah ya rufa mana asiri.
Amin, duniya da lahira.
A madadin dukkanin yan uwa da kuma su abokan aikin nan.